Littafi Al'amarin Maryam kashi na 30. Alhamdulillah ala kulli halin, masha Allahu la quwwata illa billah. Gamu a cikin labarin Al'amarin Maryam kashi na 30, wadda ya samu rubutowa daga Hajiya Rahama Muhammad, Maman Kairat, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. To, kamar yadda kuka ji dai na ce farkon labarin kenan. A taƙaice dai mun ɗauki rabin labarin kenan. Cikin kashi na 30 mun ɗauki kaso ɗaya a kashi biyu na labarin ɗin. Bi ma'ana dai labarin zai kai 60 kenan. Yanzu fa aka fara labarin, kar ku ga kamar Mimi ta zo ta samu nutsuwa gidan miji. A'a, matsalan yana nan a gaba. Kar ku manta Mimi na da mahassada da yawa. Me kuke tunani zai faru kenan? Ya kura mata ido yana tahowa jikinta ko ina, tana tahowa jikinta ko ina rawa yake kawai tana ta masa kyau a ƙananan kaya. Ya buɗe mata hannu ta shige, ya rungume ta tsam, ya kulle yana shaƙar ƙamshinta. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, ɗaga ta ya ɗora ta saman mota daga ɗaya daga baya kai, inda ya tsaya a tsakiyar kafafunta, inda ta sa hannu kan wuyarsa ta zagayo da shi, suka haɗa goshinsu guri guda, sai dariya take masa ganin yadda ya susuce a kanta. Ya kura mata ido yana kallon fararen haƙoranta da dimple ɗinta. Hakika yana son Maryam, ko ya ƙi ko ya so. Yarinyar ta gama da zuciyarsa cikin ƙanƙanin lokaci. Ya haɗe wani abin da ya taso masa da ƙyar, ya kai bakinsa kan lips ɗinta da ke sheƙin baki. Ta yi saurin tare shi ta hanyar saka yatsanta a kan leɓɓansa da nata, haɗe da girgiza masa kai da cewa, "Yaranka suna kusa." Kana ta zarce da masa sassanyar dariya. Ya ci gaba da kallonta cikin shauƙi, ko ma mai Mimi take so zai mata. Ta gano son ta da ya fara ɗawainiya da shi, wannan dalili yasa take masa wannan dariya. Ta ɗauke wuta ne dab lokacin da ta ji bakinsa cikin nata babu tsammani. Tsotsa yake na fitar hayyaci da bin umarnin zuciyarsa. Ita ma kawai ta bada haɗin kai ta hanyar saka hannunta a wuyansa tana yamutsa sumar kansa da hannunta ɗaya. Ya tsagaita, ya tsaya, ya ɗago ya kalle ta, ta yi saurin ƙasa da kanta saboda idonsa baki ɗaya ya canza kala. Ya juya bayansa ya ce mata, "Hau mu tafi." Babu dogon zance ta ɗane bayansa, ya goya ta har zuwa cikin gida. Suka dinga wuce ma'aikatan gida. Duk wanda ya ga oga goye da madan sai ya nemi hanya ya gudu, shi kuwa ko a jikinsa. Ita kuwa Mimi kwanciya ta kanta na wuyansa tana masa dariya a kunnensa. Har bedroom ya kai ta, ya dire ta kan gado, ya bi ta ya kwanta a kanta yana romancing ɗinta har zuwa magariba. Kana ya miƙe ya je wanka, ya zo ya yi masallaci don gabatar da sallar magariba. A kan dining bayan isha'i ya ci abinci, ita kuma tana gefe tana kallonsa da tsananin son da take masa, wadda take ji kamar za ta furta masa cewar tana son sa, amma zuciyarta na kwabarta. Ya dube ta da murmushi, ya kashe mata ido ya ce, "Zo ne." Sai da ta ji kunya ta yi ƙasa da kanta. Ya ce, "Ya baki cin abinci?" Ta jawo plate ɗin da take rufe wadda aka zuba mata soyayyen naman da ta buƙata ta buɗe tare da cewa, "Kaga abin da zan ci yau, ko ƙamshin abinci bana so." Suna ci suna hira har suka gama, har ya gama sannan ya zo inda take, sannan suka ci naman tare. Suna ci suna hira suka gama, ta ce ta haɗe cikin night gown ɗinta iya gwiwa ta gama komai. Ita dai a tsarinta ba ta son kayan bacci masu santsi a rayuwarta, na laifinta ma dukkansu da tsadan sunan haka ta rabar da su. Ya zo ya kwanta kusa da ita, shi ma cikin nasa shirin baccin ɗin ya jawo ta, hira suke a hankali. Ya faɗa mata ya tura takardar neman hutu, da zarar na samu kuma gobe kamar yadda na tsara, insha Allahu Saturday da sassafe za mu wuce Kano. Kankame shi ta yi da murna ta ce, "Allah ya sa ya bature, wallahi kamar ka san na yi missing na Kano, kamar na shekara ban je ba." Ya cire ta daga jikin shi, daga kankame shi da ta yi ya fara lashe ilahirin jikinta cikin salo wadda hakan shi ya kawo ƙarshen hiransu. Ta dinga mamakin irin soyayya na romancing ɗinsa, da alama shi baya ƙyanƙyamin mace mai al'ada, ba kamar Badaru ba da in tana period ko jikinta ba zai taɓa ba, bai sani ba, amma da saninsa ba zai taɓa ba, sai dai in bai sani ba, sai dai daga baya idan ta masa bayani to zai ƙaurace mata har sai ta yi wanka. Duk da kuwa kasancewar bata da ƙazanta ba hakan ɗin ba kuwa. Hasali ma idan tana period ta fi tsafta, wanka da sakewa da sake pad take yi sai ya fi a ƙirga. Alhamdulillah. Farko kenan daga cikin littafin mu Al'amarin Maryam. Mu je zuwa.
Wannan takaitacce kenan a cikin littafin Rayuwar Maryam kashi na 30. Ranar Juma'a ya shirya tafi ofis. Yana isa kunna system ɗinsa, bai daɗe da fara aiki ba saƙon hutun da ya nema na amarci ya shigo aka bashi. Ya san za a yi haka saboda Mr. Alex nasa ne, mai uwa a gindin murhu aka ce dole zai ci tuwonsa da miya. Ya daɗe yana handling na aikin da ke kusa da shi ga Hanifa, inda ya gama komai tare da ida ragowar aikin da ya rage masa. Bayan sallar Juma'a ya dawo ofishinsa, sai kuma magariba ya gama ya tattara ya tafi. Bai shige gida ba sai bayan sallar isha'i, inda ya samu Mimi hankalinta a tashe na rashin ganinsa, saboda sallar magariba kaɗai yake yi a waje ya dawo, inda ta yi kwalliya cikin ƙananan kayanta. Ya faɗa mata uzurinsa na kaiwa lokacin da bai saba ba. Ta ji daɗi tun da ta yi lafiya ne, ta ce, "Amma ya Bature, ai da ka ɗaga wayar da nake taimaka domin in ji abin da yake faruwa, ka bar ni cikin fargaba matuƙa ba kaɗan ba." A lokacin ya tuno da inda ya yadda wayarsa da take cikin mota, ya koma ya ɗauko ta, ya ga miss call rututu har ma da na mominsa. Ya ce, "Kin ga wayar tawa ma tun da na dawo daga Juma'a na manta ta a mota." Ya dinga bin wanda suka kira shi yana ba su uzuri. A ƙarshe dai momi ne kiran ƙarshe, ya mata albishir da cewa gobe za su taho Kano. Mimi ta fito ta ce ya je ya yi wanka, ta haɗa masa ruwa. Ya fito ya tarar da bata ɗakin ɗin, amma ta ajiye masa kayan da zai sa. Da misalin ƙarfe 10 na dare yana kwance a kan gado saboda a gajiye yake liƙis. Ya kalle ta tana haɗa musu kayan da za su yi tafiya da shi cikin jakunkuna, ya ce, "Haba Hajiya Mimi, ki bar haɗa kayan nan ki zo mu kwanta mana." Kallon shi ta yi kawai ta madubi ta ce, "Ya Bature, ka bar ni na haɗa kayan nan tukunna, ko na kwanta da ƙyar zan iya yin bacci. Ina murna zan je gida in ga mama da ya Fati." Ya yi dariya ce, "Shikenan, ni kan dai zan yi bacci na kawai." Take ayyana a ransa, lallai aure yana da matuƙar girma da daraja ko ba kaɗan kaɗan ba. A da idan zai tafi shi zai komai. A da in zai kwana a ofis ba shi da kowa a kusa da shi da zai damu da shi, bare kuma ya damu da bai dawo gida ba. Amma yau saboda ya yi aure yana ganin tsananin damuwa, ya ga tashin hankali da muguwan fargaba a fuskar Mimi na rashin dawowarsa gida da wuri. Abu na biyu kuma, a da idan zai yi tafiya duk dare sai ya haɗa kayan da zai tafi da su da safe, amma yau gashi yana kwance ana haɗa masa. Kai, ya ga canji da dama. Haƙiƙa aure ni'ima ne. Sai da sallamar ma'aikata Mimi ta gama komai, inda ta rage masa aiki ta ce duk wani abin da za a yi nashi tana buƙata ta ɗauke masa. Lallai kam aure ni'ima ne, amma fa idan an yi dace. Jirgin ƙarfe 6 suka hau, minti 15 ne ya sauke su a Malam Aminu Kano International Airport. Direban gidan su Bature ne ya zo ya ɗauke su daga gidan Momi, daga airport gidan Momi dare suka nufa. Yana shiga kuwa ya tsaye da mota. Momi da Daɗi har da rige-rigen su wajen fitowa tarbar su. Daɗi ne ya riga ta isa da ke namiji ne, inda ya iso ya rungume ɗansa. Momi tana isowa ita ma ta rungume ‘yarta tana shafa kan Bature da ke jikin Daɗi. Mimi ta ƙura musu ido haɗi da riƙe hannunsu, hannun mota kai murfin mota. Idonta ne ya ciko da ƙwalla, tana rayawa a ranta ina ita ma ina ma mahaifinta na raye ta samu tsadaddiyar soyayyar uba wacce idan ka rasa ta babu kwatankwacinta. Daɗi ya karanci halin da take ciki, da ke babban mutum ne, don haka ya miƙa hannu ya jawo ta ya ce, "Zo Maryamu ‘yata." Nan ta taho kuwa ya rungume ta ta kwanta lub kanta na kafaɗar Daɗi. Hawayen da take ƙoƙarin ɓoyewa ne suka zubo mata. Nan suka wuce cikin gida yana riƙe da ita. Gida ne ya cika da murnan zuwansu, sai kulawa ta musamman ake ba su har lokacin breakfast ya suka hallara a dining. Little sai ta zuba wa kowa abin da zai ci, suna ci suna hira. Momi sai kallon Mimi da Bature take a sace, ta ce, "Masha Allah." Daɗi yana dariya ce, "Uwarku nan kullum tana nan tana tunanin yaya zaman ku yake, ko kuma kuna can hankalinku a kwance. Ku duba fa har wani canjawa kuka yi da hutu." Cikin kulawa ya ce, "Momi, kwantar da hankalinki, lafiya lau muke zaune ko Mimi?" Little ta carab ta ce, "Brother, ai ba sai kun faɗa ba, jikinku ma ya nuna mana haka. In kuna tare ma kun fi kyau da ƙiba." Ya harari Little tare da cewar, "To sarkin zaka fere, waye ya kasa da ke?" 10 daidai suka bar gidan Momi. Ta ce, "Yaushe za ku dawo?" Bature ya ce, "Da magariba za mu dawo Momi, tun da baki gama ganin mu ba."
A nan za mu yi dina. Ta yi murmushi ta ce, ka taɓa ganin uwan da ta gaji da sanyin idaniyarta ne? Har mota ta yi musu rakiya, dama kayansu na ciki, direba ya sake ja suka wuce gida. Gidan bai yi wani ƙura ba saboda zafin da ake sai da damina da ta fara shigowa. Ta ɗan share abin da yake buƙatar shara, ta goge wanda yake buƙatar gogewa, sannan suka gama komai. Gida ya dawo daidai, duk inda suka shiga sai an yi zancen su. Kyan da suka yi da sauyawa da suka yi, abin da yana mata daɗi in an faɗa mata ta yi kyau ta sauya, har sai da ta gaji da jin wannan magana. Ƙarshe suka dire a gidansu Audu, inda a nan suka ci abincin rana. Bayan sallan azahar ne suka tafi, suna zuwa gida suka kwanta suka huta. Tun ƙarfe 2n nan ba su tashi ba sai ƙarfe 4. Suka yi sallar la'asar suka huta, suka sake wanka cikin shadda. Ya tashi ta ce, Mimi tashi, zan je sallah, idan na dawo za mu je wurin mama da gidan ya Fati, daga nan mu je mu yi shopping na abubuwan amfanin gida. Kafin ya gama faɗa ma ta shige toilet ɗin, dariya kawai yayi ya wuce. Bayan ya dawo daga masallaci ne ya samu ta haɗe a cikin atamfanta super wax mai adon purple, in ta ƙarisa kwalliyarta ta kafa ɗaurinta a bayan madubi. Ta madubi ya tsaya yana kallon ta, inda ya sunkuya zai sa kansa a wuyanta. Ta yi saurin tashi da wuri ta tare shi. Ya kalle ta don neman ƙarin bayani, ta ce, kwalliya na fa za ka ɓata. Ta miƙe ta ɗauko mayafinta da takalmi, duka fuful ne, bata ɗauki komai ba sai wayarta da suka fita a mota da za su tafi. An goge ta ita ma ta sai ƙyalli take. Sai da ya shiga mazaunin direba ya fito ya bata gurin tare da cewa, ashe fa baki taɓa hawa ba, motar ki ce, bismillah shiga a barki tunda sadakin ki ce. Tana son hawa ita ma kanta tana son hawa kwalta domin ta daɗe ba ta yi tuƙi ba, don haka bata ce komai ba, ta karɓi makullin ta shige motar. Gidan ya Fati suka fara zuwa, inda suka fito suka sai da suka fito tsaida ta ya fara shiga gidan ɗin. Fati na zaune akan center carpet tana cin data, ya Ahmad yana kan dining yana aiki a system. Ta ɗago tana amsa sallamarsa, ta yi sororo haɗi da miƙewa tsaye ta ce, ya Bature, ina Mimi na? Kar dai a ce min kai kaɗai ka zo ka bar ta Abuja. Ya ɗan sunkuya ya kaɗa kafaɗarsa alamar ban damu ba, ya ce, tana can garin Abuja, ta ce in gaishe ku. Mimi da take waje tana jin su ta kasa jurewa, ai take ta shigo falo. Nan kuwa suka zo da gudu suka haɗu suka rungume juna, Fati har da ƙarfin halin ɗaga Mimi. Bayan sun gama murnan gaisawa ne, Bature na hira da ya Ahmad, Fati ta ja Mimi zuwa cikin ɗaki ta zaunar da ita gefen gado cike da kulawa ta ce, ya yanayin zaman naku? Na ga kin yi sharshar kamar mai ciki. Mimi ta zaro ido ta ce, ciki kuma sista? Ni yanzu ma period nake. Fati ta sake cewa, amma dai wallahi duk da haka dai ni'imar aure ta sauka a jikinki. Alama ya nuna magungunan nan suna da kyau, na ga ya Bature ma sai rawar kai yake. Mimi cikin gabunta irin nata da wauta ta ce, wallahi ya Fati, ni fa babu abin da ya faru tsakaninmu. Fati ta zaro ido ta ce, to shi kuma nasa salon kenan. Mimi ta ce, a'a, ya yi ƙoƙarin yin hakan, ni ne kawai na kasa, kuka nake mishi, bai kuma bai yi ba, bare ya ce zai sa min ƙarfi, ya haƙura sai dai ya lallashe ni. Kan ta ida Fati ta hauta da faɗa haɗi da dunƙule hannu ta zabga mata mari, tare da dunƙule hannu ta ɗirka mata dundu a baya tare da cewar, wannan akwai shegiyar yarinya kuwa, don ubanki kenan duk aikin da muka yi da uban kuɗin da muka kashe na gyaran da aka yi miki ya tashi a banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mimi dariya take daga kwance, da ƙyar ta samu ta miƙe ta yi waje da gudu tana sosa inda aka lafta mata dundu. Ya Fati akwai zafin hannu saboda yanda take, kuma dai ga yadda take gashi kun san dai dukan bahago da zafi. Ya Bature ya miƙe ya tare ta tare da tambayar ta menene. Fati ta fito daga ɗaki ta bashi amsa da cewa ni na dake ta. Ya watsa mata harara haɗi da ƙanƙantar da ido ya ce, me ta miki kika dake ta? Yarki ce da zaki kama ta kina duka? Mimi ta bashi amsa da cewa laifi na mata ya Bature, shi yasa ta dake ni, kai haƙuri. Ya ƙara hararan Fati tare da cewar, wani irin laifi kika yi mata daga zuwanki kawai za ta dake ki? Yarinyar da ko minti 10 bata yi da zuwa ba ta yi kewanki, ko ummanta bata ce mu je wurinta ba sai wajenki ne, shine zaki dake ta? Ganin abin zai yi musu nisa ne yasa ya Ahmad ya ce, to ku saurara Suleiman, in ka ce za ka shiga tsakanin Fati da Mimi to tabbas kai za ka yi baƙin jini su yi laifi, amma idan ba haka ba Fati ba ta dukan Mimi haka kawai. Ya harari Ahmad, shi ma duka haushinsu yake ji a halin yanzu, ya ce, Idan laifi ta yi mata kawai ki yi bayani mana, amma sai ki dake ta. Ba ma wani laifi ta yi ba, kawai mugunta ne ya sa ta dake ta. Da Ahmad ya lura da abin nashi har da kishi, sai dariya kawai ya ce, Suleiman manya ba a shiga faɗan Fati da Mimi fa, na faɗa ma za ka ji kunya ne. Bai kula da Ahmad bai juya ce da Fati, in kika sake doka min mata sai na da ke kike ma. Idan ita ƙanwar ki ce, ni kuma ai ke ƙanwata ce, don haka kar ku kuskura. Fati ta zumburo baki haɗe da cewa, ya Bature, ni ma yanzu ai yayarka ce tunda ƙanwata kake aure. Kaga yanzu ni yayarka ce, kai yanzu ba yayana ba ne. Wani uban harara da ya mata ce, oh, kin manta? Ai ke uwata ce ma ba yayata ba. Ahmad dariya yake yana kallon su, inda ya ja hannun Mimi ya ce, mu je kin ji, ba za ma mu zauna a gidan ba. Sun juya za su tafi, Fati ta ce, Mimi, kenan tafiya zaki ko sallama ba za mu yi ba? Wato fushi kika yi, yanzu ya Bature ne zai raba mu? Mimi ta ƙwace daga riƙon da ya yi mata, da gudu ta zo ta rungume Fati tare da cewar, ya Fati, ba zan taɓa fushi da ke ba. Na aza har yanzu baki huce ba ne. Haɗi da shafa bayan Mimi ta ce, shikenan na huce tunda na miki hukunci. Yanzu yaushe zaki zo mu ini? Mimi na dariya ta ce, gobe tun asuba zan zo, sai da daddare zan tafi. Ki mini ɗan wake. Bature na tsaye na kallon ikon Allah cikin mamaki. Wato shi za ta baɗa wa ƙasa a ido. Ya Ahmad ya ƙara tuntsirewa da dariya tare da ce masa, ai dama na san haka za ta faru. Nan shi ma ya Bature yake mamakin yaran nan a wannan zamanin, samun masu zumunci a hakan kuwa ya yi wuya wallahi. Haba haba, a wannan zamanin na sama ya yi wa na ƙasansa hukunci kuma wai har ya bi dokan da ya saka masa? Yana da wuyar samu haƙiƙa. Tabbas yaran nan sun samu tarbiyya, an koya musu soyayyar junansu. Har mota suka raka su, rungume da juna take ita da Miminta. Fati na riƙe da murfin mota ta ce, Mimi, kin dai ji abin da na faɗa miki ko? Wallahi idan baki ba har Abuja zan zo in zane ki. Mimi ta ce, na ji sister, insha Allahu zan yi yanda kika ce. Bature ya galla wa Fati harara, ita kuma ta masa gwalo. Abin da ya bashi dariya kenan. Mimi ce ta ja mota suka tafi. Gidan Mama Dare suka nufa, da sauri take tuƙi, hannunta har rawa yake. A daidai ki ɗin Keystone, wayo Allah, Kingston Bank da ke Hotoro nan aka tare su. Wata mota ce ta ɗauki hankalinta, ta ƙurawa motar ido, faraƙal yar mulmulalliya da ita mai kyau. Ya matsar da fuskanta dab da tata yana mata magana a kunne, motar ta miki kyau ne? Kina son irin ta in saya miki? Ta juyo da fuskanta, ganin a titi suke za a iya hango su, ta ce, kawai dai motar ta min kyau ne. Ya ƙara mai da jikin kansa jikinta tare da cewar, ina da irinta ma, don tun farkon fitanta nake da irinta, in kina buƙata muna komawa gida ki ɗauka, amma dai za ki biya ni. Kallon shi ta yi cikin rashin fahimta ta ce, ya Bature, ina da kuɗi ne? Kawai ka bar a barka. Me nake da shi da zan baka? Ya ƙara yin ƙasa da murya ya shafo hannunta da ke kan steering ya ce, kina da abin da zaki biya ni da shi man in kina so. Wannan jikin naki shi kaɗai zaki bani ne yadda nake so da shi. Ta basar da zancen ta mai da kanta hankalinta kan driving ɗin da take, domin kuwa ta fahimci abin ba zai kai ba in an ba su, in aka bar su za a samu matsala saboda an ba su hannu. Ta ce, ni dai gaskiya ba na son irin wannan zancen. Ya kalle ta ce, mai da bakinki, don haka ki daina zumburo shi, in ba haka ba wallahi zan matse ki akan titin nan. Nan ta yi saurin mai da bakin da ta turo, ta san zai aikata abin da ya ce. Daga nan gidansu babu nisa, kwana kawai ta yi suka ɗauki layinsu. Tana fakin kuwa kokin motar bata cire ba ta fita ta bar shi yana mata magana, ina ta yi gaba ta shige gidansu. A bakinta ɗauke da sallama ta samu mama a zaune a ƙofar kicin tana goge kuɓewa. Bata ji sallamar Mimi ba. Mimi ta tsaya tsawon minti 2 tana kallon mama tana kuma kwaɗa sallama. Mama ta ɗago da idanunta fes akan ɗiyarta, ta sake ɗiyarta da take kwana take ini take kuma tashi da tunaninta. Nan ta taho a hankali kamar mai tunanin cewa ba Mimi ba ce, gizo take mata kamar yadda ta saba, suka rungume juna. Mama ne ta dinga na jikin Mimi tana binta tana duba abubuwa kamar mai neman wani abu a jikinta wadda ya ɓata. Mimi kuwa sake jiki kawai ta jikin mama tana share hawaye ta ce, uwata, uwata ta kaina, ke ce da gaske ko mafarki da nake yawan yi da ke a kwanakin nan ne? Ki dubi inda kika canza haka. Me baturen yake baki ne kam? Bature da ke bayan su yana kallon su ya matso ya bata amsa da cewa ita ce anti take Ai kuwa kan ya ƙarisa Mimi ta yi saurin toshe masa baki. Mama ga mamakinsa kuwa ya kasa kiran wai yake kiran mama da anti kamar yadda yake kiranta a baya. Ba dole ba, ba dole ya kasa ba tunda ta bashi ya yana mammatsewa. Ta kalle shi ta ce, babana kenan har da kai a tafe. Nan ta shafi kansa, ta ja hannunsa har cikin ɗaki, dukansu biyu ta ja hannunsu suka gaisa tana kallon su. Yaran nan sun canza mata, daga ganinsu sun samu nutsuwa. Ta cika musu gabansu da kayan ciye-ciye. Ai kuwa ba su jima da zuwa ba babba ya dawo, har ɗakinsa suka shiga suka gaisa. Matan gida sun amsa gaisuwarsu babu laifi saboda sun ji kishin ganin kyan da Mimi ta yi, ga kuma haushin kyan gidanta na garin Abuja da suka je suka gani. Dan Rashida ta je ta yi bidiyo ta zo ta nuna musu a wayarta, lamarin da ya mugun razana su, tunaninsu ma ba wani gida ba ne. Ashe duk yanda suka ga gidanta na Kano bai ma kai rabin rabin na Abuja ba. Sun jima kafin su tafi da sunan Mimi za ta zo ta ini in sun gama huta gajiya. To shikenan, mama kamar za ta zuba ruwa a ƙasa ta sha ganin yadda Miminta ta zamo sati 2 kacal da aure. Da alama Bature na kula da Mimi har sauran ƙarshe ta raka su, haɗi da musu addu'a da sa albarka. Nan suka nufi Shoprite suka yi sayayyan kayan miya da sauran kayan girki saboda suna da kayan abinci wadda aka ba su, wadda aka zuba cikin kayan garan Mimi, inda aka haɗa abubuwan da za a haɗa. Sun fito daga mota daga harabar Shoprite suna magana, tana ƙoƙarin kulle motar kenan. Mai kuɗi abokin Badaru wadda fitowarsa kenan daga cikin Shoprite ya tsaya yana amsa waya, ya ƙura musu ido don ganin mace haɗaɗɗiya wadda duk da ya ganta da wani wadda ke nuna alamar mijinta ne, hakan bai hana shi kallonta ba saboda mayan mata ne lamba ɗaya. Sai da suka fara tafiya tukunna ya shige kantin, wato nan fa dai suka fuskanto shi, sannan ya gane wace ce ita. Tabbas ya yi mamakin ganin Maryam ce tsohuwar matar abokinsa. Canjawar da ta yi bai hana shi gane ta ba kasancewar mugun ɗan sa ido ne. Nan ya tambayi kansa yana mai ƙura musu ido, to wannan da suke tare mijinta ne? Suna shiga ya ciro wayarsa ya kira Badaru ya ɗauka. Mai kuɗi ya ce, kai Majanun, yanzu fa na ga lailar ka ita da wani balarabin mijinta. Badaru ya gigice jin an ga Maryam. Cikin sarƙewar baki ya ce, eh ina ji, shine a ina yanzu ka ganta dan Allah? Mai kuɗi ya ce, da Allah nutsu, yanzu fa na gansu sun shiga Shoprite. Gaskiya dole ka ruɗe idan ka ga yadda ta zama, wallahi ka yi hauka da ka saki Maryam. Badaru ya ce, jira ni in zo in ganta dan Allah, ina kusa da gurin ɗin, barin ƙariso. To gani nan ina jiran ka, sauri nake. Mintuna kaɗan ya iso da shi wurin, duk ya yamutse, alamar dai yau ɗin nan an dai abin nan nashi ko kuma tension ɗin na ne oho. Mai kuɗi ya taɓa shi ya ba shi tabbacin suna ciki. Sun jima a ciki, kana yaron shagon nan ya rako su da kaya niki-niki a ledodi da kwalaye. Ita da shi suna bayan su. Sun jero suna hira da nishaɗi. Badaru ya ƙura wa Mimi ido yana haɗe wani irin abin da ke kai masa ya hari. Ya kasa jurewa cikin fitan hayyaci irin na wadda yake wadda haƙƙin aure ya fara gwara shi, ya tunƙaro ta tare da cewar ya yi ciki da ita. A ƙoƙarin shi na son ganin yaron gumeta, sai da ya kai ga ya kai hakan ɗin, hawaye yana zubo mishi, wadda har mafarki ya fara ya rungume ta gashi nan suna ta kewaye cikin Shoprite ɗin nan. Wadda a mafarkin nasa har ma ya kai ga tana da ciki, yana magana yana mata magana, ya kai hannunsa cikinta yana shafawa. Maryam, shine kika zubar min da ciki saboda ki je ki yi auren kuɗi ko? Da Allah Maryam na tuba, ki dawo gare ni. In kuɗi kike so zan baki duk abin da na mallaka in dai zaki zauna da ni. Gaya mini rayuwar da kike so ki yi a gidana, zan baki shi, zan baki dama ki yi irin ta. Maryam, ki yafe mini tunda kika bar ni rayuwa ta juya mini baya, bana jin daɗin komai. Ya ƙara rungumar ta haɗi da sauƙe numfashi. Mimi yunƙurin ƙwatar kanta take cikin tsananin razani saboda tsoron Badaru da kuka take, amma ta kasa saboda riƙon da ya mata. Bature tsayuwa yayi yana kallon ikon Allah. Abin nan ya girmi ƙwaƙwalwarsa, ya ma kasa motsi. A farko ya zaci mahaukaci ne Badaru, da ya ji maganganun da yake yi sai ya fahimci wannan shine tsohon mijin Mimi. Yanzu wannan banzan mace mai tsada kamar Mimi wai ta aura? Wani irin ƙarfin gwiwa ne ya zo masa na ganin tsananin renin hankalin da Badaru ya yi masa da matarsa, wadda Da ya san yana son ta, ai da bai sake ta ba. Da hannu ɗaya ya jawo Badaru daga jikin Mimi, inda ya sa doguwar ƙafarsa ya masa wani mugun bugu, sai gashi a kwance a ƙasa wanwar. Ya dubi Mimi da ke kuka, babu inda baya rawa a jikinta, ya sa hannu ya ɗago shi daga kwancen da ya dinga naushinsa yana tsinka masa mari. Jami'an tsaron da suke gurin ne suka rufu a kansa da niyyar su ƙwace shi, amma sun kasa, sai da ya masa dukan tsiya, jini ta hanci ta baki yana fita. Kan ya cika shi ya ce da mutanen gurin, "A riƙe mini shi tukunna." Da ke an ga mai kuɗi ne, take aka yi saurin bin umarninsa aka riƙe Badaru. Ya nufi wurin Mimi, ya kamo ta, ya rungume ta haɗi da lallashinta, yana shafa bayanta, inda ya kira wata namba. Commissioner of Police ne ashe ya kira. Nan take ba da umarnin a turo masa yaransa, su kuma su kama masa wani mai laifi. Ai mai kuɗi kuwa na jin hakan ya cika wandonsa da iska ya gudu. Bai ma san abin da Badaru zai aikata ba kenan da bai kirawo shi ba. A da dai kam dai ya yi nufin in Bature ya gama dukansa ya zo ya ɗauke shi ya ba shi haƙuri, amma jin an kira police ne ya gudu. Ya ayyana Badaru ya zunguro sama da kara ya jefa kanshi cikin cakwakiya. Badaru dai har yanzu bakinsa bai mutu ba, duk da jinin da yake zuba ya ɓata fuskansa. Bature da ke rungume da Mimi ya ce, "Maryam ta so ni a da, ta so zama da ni, ni ne na ɓarar da damata, kuma sai da ta ga ba zan iya rayuwa mai daɗi ba in babu ita sannan ta rabu da ni. Wallahi kai ma duk ran da ta san ba za ka iya rayuwa babu ita ba, za ta rabu da kai." Bature jikinsa ya yi sanyi jin kalaman Badaru na cewa Mimi za ta rabu da shi wata rana. Ya share saboda isowar motar 'yan sanda. Nan suka kama Badaru suka buga masa ankwa. Bature ya ce, "A kai min shi State CID. Ina tuhumar sai a ƙoƙarin kashe mini iyalina ta hanyar firgitar da ita da yake yi." Da ke a Najeriya muke dama kuwa, a Najeriya ƙasar haka ne, mai kuɗi ne zai yi abin da ya ga dama, ya yanke hukuncin da ya so. Nan aka ce yasa suka yi gaba da Badaru. Yaran kantin nan suka zuba masa ledodinsa a mota, yana rungume da Mimi, shi ya yi driving suka je gida. Jikinta ya yi zafi ba kaɗan ba. Suna zaune yana lallashinta har aka yi magariba da isha'i. Ya tashi ya sallah, ya samu ta daina kuka. Zazzaɓi ne ko ya rufe ta. Gidan momin da basu je ba kenan, ya ɗauko musu fura a kayan da suka siyo, suka zauna, ya bata da magani ta sha saboda fever, wadda ya haɗa mata da ruwan wanka. Ta yi wanka, ta sa kayan bacci, shi ma ya yi wanka. Suna kwanciya ko ya fara bata labarun ban dariya ta da labarin kuturu mai aiki a kamfanin yogurt. Nan dai ta dinga dariya har da kyakyatawa. Ya ƙura mata ido yana kallonta. "She is pretty," ya yi magana a hankali. Daga ƙarshe ta saki jikinta, ɓacin ran da take ciki ya tafi. Bayan ya tafi ne ya rungume ta, suka fara kallon shirin Daɗin Kowa. Washe gari Sunday, babu inda suka je, suka ina a gida suna harkokinsu. Garin Kano kawai ya ji ta fice masa a rai, ya ce za su koma Abuja kawai. Badaru dai kuwa ya ji tsanani ba kaɗan kaɗan ba, saboda abin da Badaru ya masa ne ya ji ya tsani zaman Kano. Monday tushen aiki, ma'aikatan wuri suka fito, inda aka fito da Badaru daga ɗakin da yake ciki, wadda ya ci duka ya fice a hayyacinsa kwanaki 2 kacal. Aka ba shi waya aka ce ya kira waɗanda zai kira a zo a tsaya da batun belinsa, tun da 24 hours ne beli, za a tura maganansu kotu. Nan kuwa ya karɓi waya ya kira abban, sai shaida masa inda yake. Abba kuwa tun Asabar ake neman shi, yayin da na fita zo musu da labarin rashin dawowar Badaru gida, hankalinsu a tashi har yanzu. Ya dubi Umma da Sunafi da suke nan da Badamasi da ke falo, ya ce, "Badaru, me ya faru aka rufe ka?" Jin hakan ne ya musu bayani, duka suka miƙe tsaye. Badaru ya ce, "Wannan ba shine abin tambaya ba, ku zo kawai." Abba ya shaida musu abin da ke faruwa. Nafi ne ta ƙara bolon kukanta jin mijinta na rufe. Badamasi ya ce, "Ku taho mu tafi kawai." Suka fito suka shige mota domin su je su ga abin da ke faruwa, wanda hakan ya sa duka duka ni ma nake cewa a nan zan dakata a cikin labarinmu mai taken Rayuwar Maryam, Al'amarin Maryam, kashi na 30, wadda kuma a cikin labarin dai kamar yadda na faɗa muku mun ɗauki kaso ɗaya kenan cikin biyu, wanda a halin yanzu zan dakata a nan na wani lokaci sakamakon wasu dalilai. Ku yi mini haƙuri da uzuri, amma insha Allahu daga 31 ina sa ran har ƙarshe labarin zai zo muku tare. Ko da bai zo tare ba dai kam Zai zo muku fiye da biyar biyar. Dalili ne kaɗan, ku mini uzuri. Sai mun haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance rayuwar Maryam.